بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Karatunmu na yau zai tashi ya mana bayani ne kan matakin da Sayyidina Abubakar ya ɗauka wurin zartar da wannan shawara ta haɗa Alƙur'ani mai girma. Bismillahir rahmanir rahim. Fa arsala ila Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu ba'da istisharati Umar yad'uhu ila kitabati alquran wa jam'ihi fi makanin wahidin. وإنما آثر الصديق زيدا بهذه المنقبة مع أن في الصحابة من هو أكبر منه سنا وأقدم منه إسلاما وأكثر فضائله، لأنه كان من أشهر الصحابة رضي الله عنهم إتقانا لحفظ القرآن الكريم كله، ووعيا لحروفه، وأداء لقراءته، وضبطا لإعرابه ولغاته، وكان مداوما لكتابة الوحي للرسول صلى الله عليه وسلم، وشهد العرضة الأخيرة للقرآن في حياته صلى الله عليه وسلم، وكان مع ذلك عاقلا ورعا كامل الدين والعدالة، مأمونا على القرآن غير متهم في دينه ولا خلقه، فاجتمع فيه من المزايا والخصائص ما لم يجتمع لغيره من أكابر الصحابة رضي الله عنهم، فلذلك اختاره أبو بكر للقيام بهذه المهمة العظيمة. فأرسل إلى زيد بن ثابت. Sai Sayyidina Abubakar al-khalifatul awwal ya aika doguwar wasiƙa zuwa ga Zaid ibn Thabit ba'da istisharati Umar, bayan neman shawarar Umar. To tun da ka ce kaza, yanzu suwa za a ɗora ma nauyin aikin? To da ya nemi shawarar Umar, sai suka yi ittifaki akan a kira Zaid bin Thabit, yad'uhu ila kitabatul Qur'an. Yana kiran Zaid bin Thabit akan ya zo a rubuta Qur'ani. Ɗan ƙari wani aiki ne, wata ma'aikata ce ta musamman aka buɗe, wanda zai jagoranci wannan ma'aikatar shine Zaid bin Thabit. Aikin wannan ma'aikatar shine a tattaro Qur'ani baki ɗaya duk inda yake, duk wanda ya rubuta sura ɗaya, wanda ya rubuta aya biyu ya kawo ta, wanda ya haddace aya ɗaya, aya biyu ya kawo, domin a tattara shi gaba ɗaya zama sukun da guda gashi a matsayin littafi. Shine wa jam'ihi fi makanin wahidin, da kuma tara Qur'anin a wuri guda. Wa inna ma athara Siddiqu Zaidan, abin sani kawai Sayyidina Abubakar ya zaɓi Zaid bin Thabit, ya fifita shi bi hadhihi manqaba, da irin wannan matsayi, dan ba ƙaramin matsayi ba ne. Da wannan matsayi, ma anna fi sahabati man huwa akbaru minhu sinnan, duk da cewa a cikin sahabbai akwai waɗanda suka fi Zaid bin Thabit yawan shekaru ɗaya, wa aqdamu minhu islaman, akwai waɗanda suka fi shi daɗewa a musulunci biyu, wa aktharu fada'il, a cikinsu akwai waɗanda suka fi shi yawan falala. Nawa kenan? Uku. Duk a cikin sahabbai akwai waɗanda suka ɗara Zaid bin Thabit waɗannan al'amura. Ta ɓangaren shekaru akwai waɗanda suka fi shi, ta ɓangaren daɗewa a musulunci akwai waɗanda yake sun riga shi daɗewa a musulunci, ta ɓangaren falala zunzurutunta a ƙasa akwai waɗanda suka ɗara shi. Kun fahimci wannan da kyau ko? Ta wannan hannun kenan. Li'annahu, domin shi Zaid bin Thabit, kana min ashhari sahabati itqana li hifz al-Qur'an. Ta ɗaya hannun shi kuma Zaid bin Thabit ya kasance yana cikin fitattun sahabbai da suke itqana li hifz al-Qur'an, suna da ƙwarin hadda alqur'ani mai girma, suna da ƙwaƙwarar hadda mai kaifin gaske. Ɗaya kenan. Kullihi, baki ɗayan ƙur'ani. Zaid bin Sabit yana cikin mutane da suka haddace Qur'ani a gaban manzon Allah, a bakin manzon Allah kai tsaye, kuma yake da ƙwarin hadda da kyakkyawar hadda. Ɗaya kenan.
Ɗaya ta biyu kuma kulli ya haddace Qur'anin duka. Wa wa'ayan li hurufihi, da kuma kiyaye harufansa. Idan muna maganar ulumul Qur'an, mu kiyaye abin da suke kira da huruf. Idan aka ce huruf, shine wuraren da aka samu saɓanin ƙira'a. Wa ha ana za as'a la'alla hurufahum yatu'u biha nazm al-qawafi musahala. Ja'altu aba zaidan ala kulli qari'in dalilan, ja'altu aba jadin ala kulli qari'in dalilan ala al-manzumi awwala awwala. Wa min ba'di dhikr al-harfa usmi rijalahu mata tanqadi atika bil wawi faisala, in ji Imam Shatibi rahimahullah. To in kun lura, harufa da Imam Shatibi ya amfani da su a nan ba harafi da ka sani ne a nahau ba. Alharfu ma laysa lahu alama. Kun gane wannan da kyau ko? Shi yasa ya ce alhuruf wa ha ana za as'a la'alla hurufahum. Gani yanzu zan kama tafiya, la'alla muna fatan saɓanin da aka samu a ƙira'a wannan nazami na wai iya ɗaukar su. Kun fahimci wannan da kyau ko? Ma'ana misali, wa mar'atuhu hammalatul hatabi, wa mar'atuhu hammalatal hatabi. Hammala yana da fuska nawa? Biyu kenan. Hammala harfun ne, saboda yana da ƙira'a guda nawa? Guda biyu. Wa hammalatul marfu'i bin nasbi nuzila, in ji Imam Shatibi. Hammalatul marfu, hammalatu wanda aka yi mai rufu'a ɗin nan, bin nasbi, to kai mai nasaba, nuzila nunun. Haka Asim ibn abin nan ibn Abin Nujud al-Kufi ya karanta. To saboda haka sai ya ce wa wa'ayan li hurufihi, da kiyaye inda aka samu sabanin kira'o'i. Ma'ana shine harf a nan. Idan aka ce harf, shine al-hurufu sab'a, wurare dai da aka samu sabanin kira'o'i a wurinsu. Ina fata mun fahimci wannan da kyau ko? Za ka gansu a wurare da dama ana samun waɗannan, wa wa'adana Musa ko wa wa'adna Musa, ko kuma wurare da dama, abin nan, fatalaqa adama min rabbihi kalimatun, ko fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin. Kun gano wannan da kyau ko? Ko kuma fa'azalahu mashaitanu anha, ko fa'azallahu mashaitanu anha. Duk kaga tunda akwai qira'a a wuraren, sai ya zama harf kenan. Shi yasa yake cewa wa wa'ayan li hurufihi. Zaid bin Thabit kuma ya kiyaye wuraren da yake da qira'o'i da dama. Wa ada'an li qira'atihi, kuma ya iya karanta Qur'ani din. Ada shine karantawa, wanda yake shi kuma ya shafi ɓangaren tajwidi kenan, ɓangaren ikhfa'i da izhari da imala da tashili da inda ake yin naqlu. Kun fahimci wannan da kyau ko? Idan hamza guda biyu da guda biyu sun haɗu min kalimataini, akwai inda ake tashili, akwai inda ake ibdal, akwai kuma inda ake naqlu baki ɗayansa, kamar da Imamu Shatibi rahimahullah azza wa jalla ya zayyana a cikin littafinsa. Duk wani yana da alaka ne da ilmul ada, yadda ake karantawa, wanda yake shi ilmul ada ba lalle ne ya zama yana da alaka da tafsiri ba. Ina fata mun fahimci wannan da kyau ko? Abin nan, kalla idza sha'a anshara. Sha'a alhamza ce a wannan ƙarshen kalmar, anshara alhamza ce a farkon kalma ta biyu. To akwai wanda yake karantawa idza sha anshara. Kun fahimci wannan da kyau ko? Kaga sai ya tabbatar da alhamza ɗaya share guda da Imam Shatibi ya lissafa waɗannan a cikin manzumar su ta Shatibiya rahimahullah azza wa jalla. Wa ada'a liqira'ati, kuma yana da itqani karanta alqur'ani din. Wa dabtan li'irabihi, kuma ya riƙe li'irabinsa, domin li'irabi far'un ne anil ma'ana. Li'irabi yana isar da saƙon abin da aya take alaƙar shi ne. Saboda li'irabi ne yana da ɓangaren ma'ana ne kenan, ɓangaren fasara. Don koya li'irabi ya canza, to fassara za ta canza. Saboda da ya zo fassara abin nan, wa qatala Dawudu Jaluta, sai ci to ɗaya dai ya kashe ɗaya, tunda bai iya fahimtar waye fa'ili waye maf'ulu bihi ba. Kaga da shi bai gane al'irabi ba, sai ce to wa qatala Dawudu Jalut, ɗaya dai ya kashe ɗaya. Da kaga inda ya gane al'irabi, qatala fi'il madi, Dawudu fa'il, Jaluta maf'ulun bihi, sai zama na Dawud ya kashe Jaluta, sai ce ɗaya dai ya kashe ɗaya. Wa lughatihi, da kuma lughat na Qur'ani.
Zaid bin Thabit yayi itqanin gane lughat na Qur'ani, yarurruka na Qur'ani. Ina fatan mun gane duk kowane ɗaya daga cikin nan ba ƙaramin ilimi ba ne. Kuma akwai littafai da aka rubuta su da guda a kansu, akan huruf, ada al-qira'ati, dabt al-i'rabi wa lughati. Wa kana mudawiman li kitabati al-wahyi, kuma ya kasance madawwami ne ga rubutun wahayi da ake ma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ma'ana hatta a cikin waɗancan kutabul wahyi din, shi Zaid bin Thabit yana cikin waɗanda suke na gaba gaba sosai da sosai, ya dawwama sosai da sosai. Ɗaya kenan. Na gaba, wa shahidal ardatal akhira, ya halarci karanta Qur'ani na ƙarshe da mala'ika Jibril yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine al-ardatul akhira. Wanda yake waɗannan yarurruka da malami suna da alaƙa sosai da sosai da jam'ul Qur'an fi ahdi Uthman da za mu zo mu yi shi da izinin Allah ta'ala a cikin wannan daura din. A kowane lokaci, a kowane Ramadan, mala'ika Jibril yana maimaitowa manzan Allah sallallahu ta'ala sallama Qur'anin da aka saukar. Ina fatan kun gane wannan da kyau ko? To amma a shekarar da manzan Allah zai koma ga Allah, sai mala'ika Jibril ya maimaita mishi su sau biyu. Sai ke nuna cewar to lallai kusan abin nan cikawa shi kuma ta kusa. To al'ardatul akhira, biya Qur'ani na ƙarshe da mala'ika Jibril ya yi wa manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wannan yana da muhimmanci sosai da sosai a wurin tantance jam'ul Qur'an. Ɗaya, a wurin tantance ayoyin da aka share karatunsu wanda yake da ana karanta su. Kun gane wannan da kyau ko? Amma da mala'ika Jibrilu ya biya wa manzan Allah sallallahu ta'ala sallama alƙur'ani biyawa ta ƙarshe, to a nan ne aka share waɗansu ayoyin tilawatan wa qira'a, a tilawatan wa hukuman, ko kuma tilawatan ya zama ne da babu su a Ƙur'ani. Saboda haka karkai mamaki ka ji kana karantawa a mushaf na Ubay ibn Ka'ab ko na Abdullahi ibn Mas'ud. A'a, duk za mu zo mu yi su a can gaba, a lokacin da sai na Uthman ya haɗa Ƙur'ani kuma ya yanke hukunci akan sauran alƙur'anan waɗansu mutane. Sabili da haka ba a ɗaukan ƙira'a a littafan tafsiri kai tsaye. Idan kana da littafin tafsiri, sawa'un Qurtubi ne, sawa'un Fathul Qadir ne, duk littafin tafsiri sai ga an karanta an rubuta qala wa qara ibn Mas'udin, ko wa qara ibn Abbasin, ko wa qara wa fi qira'ati Ubay ibn Ka'ab. Duk waɗannan al'amura sun faru ne kafin al'ardatul akhira. Biya Ƙur'ani na ƙarshe da mala'ika Jibril yi wa manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, to a nan ne aka tantance Ƙur'ani, ya zama na wanda aka biya mai na ƙarshen nan shine wanda yake za a ci gaba da karanta shi ila yomi tanadi. Kun gane wannan da kyau ko? Saboda haka al'ardatul akhira yana da muhimmanci. Shi yasa ga malam ya ce Zaid bin Thabit ya halarci al'ardatul akhira, ma'ana da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam mala'ika Jibrilu ya maimaita mai Qur'ani, to Zaid bin Thabit yana cikin waɗanda suka karɓi wannan maimaita daga wurin manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam. To kaga a daidai wannan lokaci an tabbatar da ayoyin da za a ci gaba da karanta su, waɗanda kuma aka share karatunsu an share karatunsu. Fi hayati sallallahu alaihi wasallama, a rayuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Waɗannan su ne abubuwan da Zaid bin Thabit ya cika su, ya zama ya cancanci a naɗa shi ya zama shugaba na kwamitin da zai jagoranci da Alƙur'ani mai girma. Duk da cewar sahabbai su ma suna da wannan, amma kamar da suka ɗara shi a wani ɓangare, shi ma ya ɗara su a wani ɓangaren. Na farko, li'annahu kana min ash'ari sahabati itqanan li hifdhil Qur'an. Ɗaya kenan. Na biyu, kullihi, haddace Qur'anin duka. Tunda a zamanin manzo Allah sallallahu kamar yadda na faɗa, akwai waɗanda yake ba su kammala hadda Qur'anin su kai tsaye a bakin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba, kuma suna cikin sahabbai. Kun gane ko? Sun cika sane a wurin ƴan uwansu sahabbai. Ɗaya kenan. Na biyu kai. Na uku, wa wa'ayan li hurufihi, yana da kyakkyawan kiyaye wuraren da aka samu ƙira'o'i daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma.
Wa ada'a liqira'atihi, kuma yana ya kiyaye wuraren da suke mabambanta wurin karantawa. Uku kenan. A huɗu, wa dabtan li'irabihi, na biyar kuma ya riƙe li'irabin alqur'ani mai girma. Na shida, wa lughatihi, ya riƙe lughat na qur'ani, yarurrukan da qur'ani ya sauka a kansu. Za ka ce wannan bi lughati Quraish ga yadda ake karantawa, bi lughati kaza ga yadda ake karantawa, bi lughati kaza ga yadda ake karantawa. Wa kana mudawiman li kitabati alwahyi lirasuli sallallahu alaihi wasallama, bakwai. Wa shahida al-ardat al-akhira lil qur'ani fi hayatihi sallallahu alaihi wasallama, takwas. Waɗannan abubuwa guda takwas, ko da wasu sahabbai suna da tarayya da shi, to shi kan yayi musu fintin kau akan wannan. Yana cikin mashahurai da suka shahara kan waɗannan. Wa ma'a zalika, ɗoriya akan haka kuma, kana aqilan, ya kasance yana da kaifin tunani, yana da kaifin hankali. Wato waɗannan al'amura za ka ga wani gashi gashi, amma kuma sai ga kaifin hangen nesansa da kaifin hankalinsa bai cika kamar na wasu ba. Wa wari'an, ya kasance mutum ne mai tsantseni. Kamilar dini, ya kasance yana da cikakken addini, wal adala, da adalci. Mutum ne ba a tuhumarsa kamar yadda sauran ma ba a tuhumarsu. Kenan banda waɗancan kuma yana da waɗannan. Kenan yana a daidai nan bai dace kenan ga mahaddacin ƙur'ani wanda ya iya karanta ƙur'ani. Kun fahimci wannan da kyau ko? Yi kaza a ƙur'ani, ya haddace ƙur'ani, yake da kaza, yake da kaza, yake da kaza, kuma a same shi ghairu aqil ba. Yana magana a ce ka gan shi kamar ba wanda ya haddace ƙur'ani ba. Wari'an, yana da zuhudu. Kenan bai kamata a ce mutum mahaddacin ƙur'ani ba ne, ya san ƙur'ani kuma ya zama na bashi da wari'an. Kana da ƙur'ani kuma me kake nema? Tun da kaga malam ya ce wa kana ma'a zalika, tare da waɗancan khasa'is ne na ƙur'ani da yake da su, sai ya ce kuma aqilan, yana da kaifin hankali. Da jin magana shi zaka san wannan magana ce ta mai cikakken hankali. Ka san wani da yayi magana ka ce a'a ba kuma kamar ba kai ba, ku da ake ganin ku malamai, kai ba kai ba ne aka ce ka haddace ƙur'ani. Dole ne zama na mahaddacin ƙur'ani ya kiyaye waɗannan al'amura. Kamilar din, yana cikakken addini. So kenan bai kamata a ce mutumin da ya haddace ƙur'ani kuma za a gan shi harka addininsa kuma sai a hankali ba. Za ka ga hadda ƙur'ani amma dai gashi nan garara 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 haka dai. Ma'amunan alal qur'an, an aminta da shi akan abin da ya shafi alqur'ani. Ghayra muttahamin fi dinihi wala khuluqi, kwata kwata ba a tuhumarsa a addinance, ba a tuhumarsa a ɗabi'ance. Shi Zaid bin Sabit a addini an gamsu da addininsa, a ɗabi'a yana da kyakkyawar ɗabi'a, yana da kyakkyawan hali, radiyallahu ta'ala anhu. Fajta ma'a fihi min al-masaya, sai ya zama na waɗansu abubuwa da ifin tinkau a kansu, wal khasa'is da yake ɓanci da su suka taru a gare shi, malam ya tami ila ghairihi, irin waɗanda ba su taru duka ga wani wanda ba shi ba, min akabiri sahaba, daga cikin manya-manyan sahabbai. Falizalika tarahu Abubakarin, akan wannan Abubakar Siddiq ya zaɓe shi lil qiyami bi hadhihi al muhimmati al azima, dan ya tsaya ya tinkari wannan babban aiki. To ashe waɗannan al'amura ga duk waɗanda suke jagorori na al'umma, sawa'un jagorori na ƙungiyoyi, jagorori na al'umma a matsayin shugabanni, dole in za a wani abu a tsaya a duba a ga waye cancanta a yi. Kaga wata jumla da malam ya faɗa, ya ce a cikin sahabban na akwai wanda suka fi yawan shekaru. Eh, ɗaya kenan. Amma tun da yanzu haɗa ƙur'ani ne, abin da ake buƙata a kan yi ma ƙur'ani hidima, shi kuma ya ɗara su. Na biyu, wa aqdamu minhu islaman, akwai wanda suka fi shi daɗewa a musulunci. To kenan kada mu ɗauki ɓangaren yi ma hidima a ce to amma ai wannan an daɗe ana tafiya da shi, ko kuma wani bai yi wahala ba, ko wani ba a yi wahala da shi ba. Kun gano wannan da kyau ko? Yanzu abin da ake buƙata, idan ya jagoranci aikin za a kai gaci, eh, sai a rantsar da shi kawai. Tun da in ba haka ba, malam ya faɗa ya ce a cikin saƙon da suka fi shi daɗewa a musulunci, amma kuma shi aka ɗauko, kuma ƙur'ani shine musuluncin ɗungurungun, kuma shi aka ce wanda zai jagoranci aiki ɗin. Saboda haka gaskiya a waɗannan lafuzza da malam ya zayyano mana su, da Abubakar Siddiq ya yi amfani da su wurin zaɓar Zaid bin Thabit Ya zama wanda zai jagoranci kwamitin hada alkur'ani mai girma, wallahi ba ƙaramar darasi ba ne. A kowace irin tafiya da ake, muddin ana son a kai ga gaci, muddin ana son a kai ga nasara, a samu ƙwararru waɗanda suka cancanta. Sai ga an ce eh, ya iya gaba ɗaya, amma wa ya san shi? Eh, to idan sani ne kawai, sani shi kaɗai yake aiki, amma ai ba a daɗe ana wahala da shi ba. Amma sai ga ana waɗansu lafuzan da gaskiya ba sa suna ciyar da al'umma baya. Masallar salamatu wal afiya. Sai Zaid bin Thabit ya ga doguwar wasiƙa daga sayyidina Abubakar cewar ana neman shi. Yanzu ya iso kenan ko? Dan yanzu nan ba a faɗa mana ya iso ba, an faɗa mana abubuwan da ya sa Abubakar Siddiq ya zaɓe shi ne ya zama na shine wanda zai jagoranci wannan aiki. Falamma hadara arada alaihi Abubakar fikrata jam'il Qur'an واقترى عليه أن يتولى تنفيذها، فتردد زيد في ذلك وناقش أبا بكر وعمر في هذه الفكرة، فما زال بها أبو بكر حتى اقتنع بصوابها ووجوب تنفيذها وشرع في ذلك، فكان يتتبع القرآن ويجمعه من العصف واللخاف وصدور الرجال، ويتحرى أن يكون جمعه مما كتب بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم تحريا دقيقا حتى أتم جمعه في صحف. وإنما كان زيد يتتبع المكتوب في هذه الأشياء مع حفظة القرآن كله مبالغة في الضبط وزيادة في الاحتياط حتى تكون الكتابة مؤازرة للحفظ. قال حفظه الله: فلما حضر، a lokacin da Zaid bin Thabit ya halarto wannan kira da aka yi mishi ya zo, arada alaihi Abubakarin fikratul jam'il Qur'an. Sai Abubakar ya bujuro mishi da maganar abin da yasa muke kiranka shine batun hada Qur'ani baki ɗaya ya zama gashi a littafi guda. Shi yasa muke kiranka, kuma kai muka ga ya cancanta ka jagorance shi. Eh, kuma yace wannan da ke ko wani darasi bai ji a kafa yada labarai shi ma an naɗa shi ba, sai da aka kira shi, da aka shawara sai aka kira shi ga abin da muke so. Waɗannan al'amuran suna da kyau a lura da su ga duk wanda Allah ta'ala ya sa yana jagoranta. Kada ga cewar ya dace ya yi kaza kawai yadda kowa yake ji a mumbari a kafa yada labarai ya zama na shi ma daidai lokacin yake ji. Sai Abubakar ya halarta ya bujuro mai da wannan waktara alaihi an yata wallatan fifa, kuma Abubakar ya nuna cewar shi ne zai jagoranci aikin. Na farko muna sa haɗa Ƙur'ani mai girma ya zama a littafi guda. Na biyu kuma kai ne wanda za ka jagoranci aikin. Fataraddada Zaidun fi zalik, sai Zaid bin Thabit ya kai kawo sosai akan haka. Yake cewa kamar yadda za mu zo mu karanta a gaba, ya ce inda sun ce mun ɗauko makeken dutse da ya fi mun sauƙi akan tunkara wannan aiki. Wa naqasha Ababakar wa Umar, ya tattauna da Abubakar da Umar fi hadhihi fikira akan wannan tunani da suke da shi na a haɗa Ƙur'ani a yanzu gashi gashi, ya dinga kawo musu abubuwan da shi yake ganin ba su dace a yi aikin ba, su kuma suka dinga warware abu tunanin da yake da su a kai, suka ƙosar da shi da dalilai tukunna. Fama zala bihi Abubakarin, Abubakar su duk bai gushe yana tattaunawa da shi ba. In ya kawo wannan magana da ci in amman kaza kaza kaza, wanda yake shi ma Abubakar ɗin fa sai da aka yi da shi ko komai ana bin sannu sannu, ya ƙoshi da dalilai, shi ne shi ma yanzu yake ƙosar da shi. Abubakar bai gushe ba hatta tana abi sawabiha, har sai da ya ƙosar da shi da gamsassun dalilai akan ya cancanta a wannan aikin. Wa wujubi tanfiziha, kuma ya zama wajibi ma a zartar da abin, ba wai a yi shawarar a ninke ta a daka a sa ƙarƙashin fayil ba, a'a, a tahi tsaye kuma wurin zartarwa. Wa shara'a fi zalik, sai Abubakar, sai Zaid bin Thabit ya fara, shine shara'a, yana cikin af'alul muqaraba ga duk waɗanda suka karanta sarfu na biyu ko yawa sarfu na ɗaya na nahawun aji huɗu kenan. Shara'a yana cikin af'alul muqaraba, ba za ka ce shara'a sai ya shar'anta ba. Thum wa shara'a fi zalik, sai ya fara aikin. Fa kana yatatabba'u alqur'ana, sai Zaid bin Thabit da shi da yan kwamitinsa suka ci gaba suna bibita Qur'ani, Wa yajma'uhu, yana tattara shi, min al-usufi, kama daga abin da wanda aka rubuta a ganyen dabino, tunda ganyen dabino in ka lura yana da ƙarfi sosai da sosai, ko ya bushe ba abu ne da zai karere ba kamar ganyen mangwaro ba. Wal likhaf, da wanda aka rubuta a jikin duwatsu, ya dinga bi yana tattarawa. Wasu durin rijal, da waɗanda kuma aka haddace. Wa yataharra, kuma ya yi kirdado sosai, an ya kuna jam'ahu, ya haɗa ƙur'anin da zai yake ya kasance mimma kataba bayna yaday Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya kasance ya yi daidai da waɗanda aka rubuta a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda yanzu maganan nan da muke yi zamanin sayyidina Abubakar ne, ma'aikin Allah ya koma ga Allah. To aikin da yake, ƙur'anin da zai rubuta, ya tashi tsaye sosai ya ga an rubuta shi a tun zamanin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Kaga wata hikima kuma. Taharriyan daƙiƙan, ya yi wannan sosai da sosai, ya kula da wannan haƙiƙanin kulawa. Hatta a tamma jam'ahu fi suhufin, har ya kammala tattara Qur'ani baki ɗaya a takaddu guda, ga su cif a dunkule, an sa igiya an ɗaure. Wa inna ma kana Zaid yatatabba'u al-maktuba fi hadhihi al-ashya. Zaid ibn Thabit ya kasance yana bibitar waɗannan abubuwan da aka rubuta a waɗannan abubuwa ne fa, ma hafazatul Qur'ani kullihi, duk da cewar ga mahaddata Qur'ani duka, sai bai dogara dogara ta baki ɗaya akan haddab ba, sai ya dogara akan wanda aka rubuta, mubalaghatan fi dhabt, dan ya kai mukura wurin tantance Alqur'ani din da riƙe shi, duk da cewa shi ma gangaran ne akan abin da ya shafi Qur'anin fa, ba wai gwani ba ne, gangaran ne. Ayo ke ta magana gwani ciki dishaku, ya zo yana karanta fallan ma wai wallan ma bai kiyaye ba, fa'un ce ko wawun. Wannan ai kun bayyanci wannan da kyau ko? Gangaren ne na koli ne akan abin da ya shafi Ƙur'ani, shi aka ɗora ma aikin Ƙur'ani ɗin kuma.
All across ocean and